بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kafin mu soma karatu, kawai za mu bana san za mu iya yin karatun cikakken lokaci, amma dai bara mu jarraba. Akwai 'yan uwa waɗanda suka zo suna itikafi, nake son in yi masu nasiha. Mutumin da ya zo itikafi, to abin da ake sa rai, to mutum ne wanda yake ya san itikafin, kuma ya san darajar itikafin, kuma ya san yadda ake itikafi. Aya ta itikafi, Allah ya tsarma ta ne a cikin wasu ayoyi inda yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Anan Allah ya kawo maganar itikafi. Itikafi wata tsohuwar ibada ce wacce tun kafin zowar musulunci ake yin ta. Itikafi ibada ce wacce take nuna wa ɗan adam irin yadda Allah yake da godiya. Idan aka yi masa, ya fi kowa godiya, ya fi kowa sanin darajar abin da aka yi masa, musamman a yi masa danshi. Idan ka tattaro bayanan da malamai suka yi akan itikafi gaba ɗayansu, sai ka ce abu ɗaya ne itikafi: al'ukufu, al-luzumu, aljulusu fi mahallin wahidin. Duk inda za ka zagaya ka bincika akan abin da ake cewa itikafi, zama guri ɗaya shi ake cewa itikafi. Zama guri ɗaya shi ake cewa itikafi. Mai itikafi ba a yadda ya fita dan janaza ba, ko babansa ne ya rasu, ko babarsa ce ta rasu, Ko yayansa ne ko kanansa ne ko waye ya rasu, ba a yadda ya fita dan janaza ba. Mai itikafi ba a yadda ya fita dan gaida wani marar lafiya ba. Mai itikafi ba a yadda ya fita ba in ba dan bawali ba ko bayan gida, ko kuma bai san inda bai da abinci, yana da kuɗi ya je ya sayo. Wannan fitar uku ita aka yadda, sai kuwa ɗari'a ta rashin lafiya. In banda wannan fitar huɗu, to ni dai ban ga ta biyar ba. Abin da ya sa itikafi, kamar yadda nake so in tunatar da mu, ka zauna ka ce ka ba Allah lokacinka, shi ne abin da Allah yake mutuntawa. Baiwa Allah lokacin shine itikafi. Amma malamai sun ce babu laifi idan kana itikafi ka iya karatun Alkur'ani. Babu laifi in kana itikafi ka iya yin wuridi. Babu laifi in kana itikafi ka iya saurarar karatu. Babu laifi in kana itikafi ka iya karantarwa. Wannan fa duk ababen ka iya ne, ba kusan kamar 'yan rakiya ne, ba su ne jigon lamari ba. Kuma yana nan rubuce a cikin littattafai cewa mai itikafi, kaga waccan tagar ita ake kewa Baitul Qanadil, aka ce ya je ya shiga can, aka ce kwata-kwata, dan Baitul Qanadili daban, masallaci daban. Baitul Qanadil aka ce ba a yadda mai itikafi ya je ya shiga ba. Baitul Qanadil shine hasumiya, ba a yadda mai itikafi ya shiga hasumiya ba. Wa'ancan fitan guda huɗu su ne aka yadda a yi, ban gana biyar ba. Amma Malam Abdulkadir, da yake ku malamai ne, kun lalle littattafai, kila a samu ta biyar. To muhimmin lamari shine ka bai wa Allah lokacinka, Allah yana godiya a wajenka. Don akwai hadisin da ya zo cewa itikafi yana daidai da haji 10, umra 10. Itikafi ɗaya kawai. To kaga ibada ce mai kima, ibada ce mai daraja. Akwai wani littafi da ake cewa Miftahul Khitaba, shi ya kawo wannan hadisin, Miftahul Khitaba. Saboda haka ibada ce mai lada da yawa. Amma yanzu wannan zamanin abubuwa sun shigo mana wa'inda suke sa suke muke da tsananin buƙatar a faɗakar da mu ya itikafin yake. Ni ban ga hujja wajen mai itikafi yana nan masallacin ya fita waje ba. In kai mai magana ya ce zafi ake. Wani faɗakinsa akwai AC, ya baro ta ya taho. Wani ɗakinsa akwai fanka, ya baro ta ya fito. Wani gidansa fa akwai ya sunanta bishiya, ya baro ta ya taho. Ya za ka ce ina za ka fita? Abin da ya sa idan ka faɗa, in mutum yana da hujja ta fitan, kaga shi kenan sai ce ai hujja ta kaza ce. Amma kai da ka san babu hujja ta fita, to ka faɗa. Wanda ya ga itikafin yake sosai ya haƙura. Itikafi ba wajibi ba ne, yana daga cikin babe na sa kai. Itikafi ya kasu kaso uku. Akwai itikafi na taɗawu'i, Akwai itikafi na sunna, akwai itikafi na bakance. Itikafi na bakance shine wanda Sayyidi Umaru ya gaya manzan Allah, ya ce, "Manzan Allah, na yi wa Allah bakance zan yi itikafi na yini ɗaya, na dare ɗaya a zamanin jahiliya." Sai manzan Allah ya ce, "Aufi bi nazarika." Ya je ya yi dare ɗaya. Amma shi Imamul Mazhabi abin da yake cewa, a'a, in kai bakancan dare sai ka hada da yini, domin ba a samu bakance, ba a samu, wato ya sunansa, a itikafi ana yin sa ba azumi ba, dole sai da azumi. To saboda kaga a wajen Imamu na Maliki bakance a itikafi sai da azumi. To da azumin da yake shi itikafi, kamar yadda nake bayani, ba a fita, babban abinsa ba a fita. To idan ba itikafin naka ya zamanto zai shafi Juma'a, to sai wajen da za a kwana 7. Sai in za a kwana 7, to sai an samu me masallacin Juma'a. Kaga dai maganar nan ta zama guri ɗaya dai tana nan. Kaga kenan hatta ka ce zan fita don Juma'a, itikafi zai ce ban san da wannan ba, ni zama guri ɗaya aka sanni da shi. Saboda haka mutumin da zai itikafi, dan Allah dan Annabi ya natsu sosai, ya ga cewa zai iya itikafin ko ba zai iya ba. Zan iya ko ba zan iya ba? Allah zan yi wa, zan iya ko ba zan iya ba? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai dora maka abin da ba za ka iya ba. Itikafi na tatawu'i, kawai ka ce za ka yi itikafi ba a cikin Ramadana ba, a'a, a kowane wata za ka iya itikafi. Itikafi na sunna shine itikafi na goman Ramadana ko kuma wata ɗaya. Abin da ya sa wannan maganar ta rabu biyu, Maza Allah sallallahu alaihi akwai shekarar da ya ce zai itikafi, a shikenan matansa saboda kishi da maza Allah ya sai wata ce sai a je ita ma a sa mata, a kafa mata hemarta, ita ma za ta yi itikafi. Manzon Allah itikafi na wata ɗaya yake yi, shine asalin sunna. Amma itikafi na kwana 10, abin da ya sa ya fi ƙarfi saboda raja'in samun daren Lailatul Qadari, saboda raja'in raya wa'annan kwanakin guda 10. To kaga wannan ina son su ne rabe-raben me itikafi. To sai itikafi wajen muddarsa, za ka iya itikafi na minti 5 kacakal. Na yi niyyar itikafi na minti 5, shikenan ka zauna kai shuru, ko ƙala kada ka ce, itikafi kake. Na yi niyyar itikafi na rabin rana, na yi niyyar itikafi na yini ɗaya, na yi niyyar itikafi na kwana ɗaya, kwana 2, kwana 5, kwana 10, duk ya halatta. Amma menene muhimmi? Wa antum akifuna fil masajidi, ku zama kuna zaune a cikin ƙwaryar masallaci. In ba ababen nan da na faɗa ba, ba abin da zai sa mai itikafi ya fita waje. Banda wannan, mai itikafi ya sanya sani, baya halitta mai itikafi ya zo itikafi bai shirya ba. A'a, ba daidai ba ne. Mai itikafi kamar mai zuwa haji ne. Masu zuwa haji mutanen Yaman sun shayin muka je ma yi bara.
Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ko yi guziri, kar ka ce za ka je kai itikafi, ai kila za a samu waye, ai shi ai za a samu mutane insha Allah, su wani ma na ji zai je, ai zan kaza zan kaza. Wannan ba daidai ba ne. Aikin Allah za ka je kai, ladar a fayil ɗin wa za a sa? A fayil ɗinka za a sa. Kai ba ka so ka ci abinci ka nemi halaliyarka, nama ya tsoro ka bauta wa Allah da shi. To wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Mutum ya zamanto ya shirya yadda za a rinka kawo masa abinci, ko na sayarwa ko kuma daga gidansa ko daga wani guri dai, ya zamanto ba dalilin da zai sa ya fita. Ba a yadda a ci abinci mai nauyi a masallaci ba, yana na rubuce a cikin risala da sharhinta, ba a yadda ba. Amma mai itikafi an yadda ya iya cin abinci a masallaci. Saboda haka a nan kula da tsaftar masallaci ta taso, kula da haƙƙin masallaci ya taso, kula da haƙƙin abokanan zama itikafi ya taso. Baya halitta kana itikafi kawai kai ka ji wani nishaɗi na ƙwarin ƙwarin jiki, ka tashi ka rinka bambar zikiri ko ka rinka raraka tilawa. Wani yana son ya wurdi, wani yana son ya bacci, kai kuma lokacin zaka tashi kai ta bambara tilawa. Wannan baya halitta, baya halitta. Zakirai a kula da kyau, baya halatta a ce mutum tsakar dare mutane suna son su huta. Menene? A'a, zakirai na ce ni, ba zakir na ce ba, zakirai. A'a, zakirai na ce ni, ba zakir na ce ba. Saboda haka baya halitta tsakar dare zakir ya tashi ta kwankwar mazikiri a masallaci, wasu suna son su yi wuridi ko karatun ƙur'ani. Baya halitta a ɗaga murya. Ɗaga murya, ana ɗaga murya a masallaci da sunan Allah, amma akwai haƙƙin wasu, wani haƙƙi ya taushe wani haƙƙi. Abokin zama wajen itikafi ɗan uwa ne na Allah. Dan wani abokin itikafin in kai wasa, wallahi a lahira sai zai shigar da kai aljanna. Barai abokinka na itikafi kana ganin gashin fidar ka ga tasa, to in ta ɓace ma lahira kuka haɗu zai kai ka aljanna. Saboda ka kyautata mu'amala da abokin zamanka na itikafi. Haɗuwa aka yi ta dan Allah a ɗakin Allah, a aikin Allah, a watan Allah. Saboda ka lalle a mutunta juna, masu itikafi su mutunta junansu, su rinka karrama junansu, suna darabta junansu, banda tsokanar fada, banda kyara, banda ganin wane bai isa ba. Magana mai biyo wannan, ai hankali da waya. A shaitanu samit sunanta kenan, kurman shaidan. Wannan wata zamanin sunanta a shaitanu as-samitu, kurman shaidan. Saboda haka ai hankali da ita, za ta iya ɓata maka itikafi, domin ita waya ita ce faɗi ba a tambaye ka ba. Cewa aka yi in za ka je aikin haji, hatta masu bin ka bashi ka biya su, masu bin ka bashi ba iyalanka ba, ka biya su. Saboda mai? Saboda a haɗu ka je wajen Allah, Allah ya karɓa, ka ba Allah, Allah ya karɓa. Amma haƙƙin mutane yana tare da kai, ka je kuma wajen Allah, me zai ce da kai? To ka zo itikafi, Hankalinka yana kantinka, ka zo itikafi hankalinka yana gidanka, ina itikafin, ina abin da ka ba Allah? Ya kamata mu lura da kyau. A itikafi na faɗi muhimman abubuwa da suka shafe shi. Abubuwan da suke ɓata itikafi suna da yawa, amma daga cikinsu aikata abin da ba a yadda aikata ba, fita waje. Na biyu, faɗi ba a tambaye ka ba. Na uku, abin da ya shafi kallace-kallacen banza har abin ya kai ga sha'awa. To wannan yana daga cin abin da za a ce yana ɓata azumi, yana ɓata itikafi. Amma ba a hana mai itikafi a zo a gaida shi ba, ba a hana ba. Kai ka je ka gaida ne ba a yadda ba, amma kai a zo a gaishe ka an yadda. Wannan shine abin da shari'a ta tsara. Allah Ubangiji ya yi taimako, kuma muna maraba da waɗanda suka zo itikafi a nan, kuma nuqaba'u waɗanda aka tsara waɗanda za su kula da group group na guda shida nake zaton aka tsara. To ina fata su haɗa kansu, kuma waɗanda ke 'yan unguwarsu ko waɗanne su baiwa mai unguwarsu haɗin kai, saboda musulunci bai yadda mutum biyu zuwa uku su yi tafiya ba shugaba ba, ba a yadda da wannan ba. Saboda haka bin shugaba ba tsoro ba ne, bin shugaba ba tsoro ba ne, a'a, bin shugaba bin Allah ne. Shi yasa kaji Bahaushe yana cewa bin na gaba bin Allah. Yawwa, to waɗannan su ne abubuwan da nake so in faɗa game da itikafi. Na me kake so ka tambaya ba Allah? Lokacin da na yi bayanin hankalinka yana wani waje kila, ko ban ba da ansa ba lamtsar? Ai na yi magana, na faɗa abubuwan da aka yadda a yi, na faɗa abubuwan da na faɗa a yi. Abinda kawai tun da ka yi maganar addu'a, addu'a mara kyau ce ba a yadda a yi ba. Don kai addu'a mara kyau, itikafin ma Allah ba zai karɓa, balantana addu'ar. Allah ba zai karɓi addu'ar ba, ko ba zai karɓi itikafin ba. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Shi azumi abin da ke ɓata shi wasu lokatai abin da ya shiga ne, wasu lokatai abin da ya fita ne. Idan ka ɗauki miyau yana cycling, yana jujjuyawa a baki, to miyau da yake jujjuyawa a baki wannan bai ɓata azumi, don ba za ka iya hana shi ba. Majina wacce ta zo ba ta sauko ba, wato ta shigo, ta sauko makogaro yadda za a karto ta, tana can ta wuce, wannan baka da komai a kanta. Duk abin da zai zo ya wuce ba tare da kayi wani abu a kansa ba, baka da komai a kai. Amma misali da mutum zai tara miyau ya haɗe, to azuminsa ya ɓaci. Da majina za ta zo ka tofar, mutum ya ƙi ya tofar ya haɗe, azuminsa ya ɓaci. Amma misalin kaga idan ƙuda ya shige ka ya wuce ka ƙyale shi, kana da azuminka. Idan sauro ya wuce ka haɗiye shi, kana da azuminka. Amma idan ka ƙaƙaro amai, ka yi amai, to shi kenan azuminka ya ɓaci. Amma da za ka yi amai baka haɗa komai ba, kurkura baki kawai za ka yi ka ci gaba da azuminka. Ina ai an riga an gama magana, Malam Alƙadir. Ai magana ta ta farkon nan ita ce kat, saboda iya abin da ni dai na sani kenan. In akwai wani karatu ba wannan ba, to Allah bai sa na kai shi ba. Wannan shi na sani. Mai itikafi baya fita. Kai da ka ba Allah lokacinka, wani abin alfahari ya kai har ka ba Allah wani abu naka ya ce ya karɓa yana so? Sai sayan me? Sai siyan me? Kanan karewa ta ko tashi ta yi?
Duk wannan kawai rashin sanin muhimmancin zaman itikafin ne. Ya danganta yadda ya abin nan, ya danganta itikafin da ya niyya. In itikafi kai niyya shikenan na ya sunanta goman ƙarshe, da an ga wata ka gama itikafin ka, kawai an so kai da safe kai sallar idi ka ƙarasa gida, shikenan kawai. A magana dai ta abinci na riga na faɗa cewa yana daga cikin fitar da aka yadda mai itikafi ya yi ɗazun, cewa zai iya fita ya sayo abinci ko ya karɓo abinci, saboda wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. An yadda mai itikafi ya fita dan bawali, ya fita dan bayan gida. To wannan idan misalin aka yi maganar waɗannan, babu laifi a ce a je a yi wanka, babu laifi a ce zan je in yi wanka, saboda galiban wajen da ake bawali da bayan gida a nan ne akan samu wajen wanka. Saboda haka wannan ba ɓata lokaci ba ne, ba kuma ainihin wato shagala ba ne da duniya. Wannan babu wani abu. Na'am. Ƙwarai kuwa ya iya komawa gefe, don abin da yasa ba a son daga gaba su waɗanda za su kwanta su abin nan sai su shafa wani baccin. Wani ya taso daga nesa domin ya ji tafsirin. To mutum kai kuma kana son kai bacci, ba za a ce dole sai ka ji karatu ba, sai ka tashi ka koma can gefe ka yi kwanciyarka, tunda masha Allah masallacin ga yanan Allah ya yalwata mana shi, sai ka koma can kai baccinka. Ko da abokin zaman ka ne sai ka ce da Allah wani zan koma can, in an abin nan ka tado ne. Wannan haka shi ya kamata. Kuma ire-iren waɗannan dabarun su ne inganta tare zaman tare. Kada kai abin da za ka ɓata wa waninka ko ka ɓata wa tsarin masallaci. Wannan shine hankalin zamantakewa. Wala tahdur wa tusi al mahdara, kada ka zo guri ka saba wa gurin. Ita qadiyya ta zakar fidda kai, wato kamar yadda ɗazun na faɗa, na yi mana bayanin, wato in aka bi shi za a ga akwai wato bayani cunkushe a cikinsa. Na ce kada mutum ya fito itikafi sai ya tsara, sai ka tsara gidanka, sai ka tsara kantinka, sai ka tsara kamfaninka, sai ka tsara ofis ɗinka, harkokinka na gida sai ka tsara su. To tun da ka san goman ƙarshe za ka yi itikafi, ai da kai da matarka za ku zauna a yi mitin, kama tun daga kuɗin cefane har zuwa kuɗin kayan sallah, har zuwa hanyar wannan ya sunansa fidda kan, wa za a kaiwa dawa dawa za a fitarwa, duk sai an gama kana za ka zo itikafi. Amma shi itikafi bai san wani abu ba sai dai me a zauna sai an gama shi, zaman kansa yake yi. Wa antum aakifuna fil masajidi. Fitar da aka faɗa ɗin nan ni ban ga ta biyar ɗinta ba. Saboda haka baya halitta dan fidda kai ka fita ka ce bara in je in fidda kai a gidan wajen matata, in je in shawara da matata, baya halitta.
Ya halatta akan wakala mai itikafi ana sallar jana'iza ya ce sallar jana'iza?
Baya halitta a fita a jana'iza. Ai na faɗa ɗazun, na fita na faɗa, shi yasa ba a son makara makaranta. Na faɗa ɗazu na ce janaza ba a zuwa, ba a zuwa gaida marar lafiya, duk ba a yi. Balantana a je a ɗaga waya a yi ciniki a ƙara masa ko a rage ko a bashi kayan ko kuwa, duk wannan baya halitta. Ko mutum yana da wata budurwarsa, shi da Allah ke haƙuri, wallahi muna itikafi ne shi yasa ba ki ji wayata ba. A samari kana san wannan ƙaramin abu aikin su ne? Yanzu in ka san hirar da ake da 'yan mata a nan gurin ba sai Allah kaɗai ya sani ba. A ji tsoron Allah, baya halatta. Allah ya san komai. Shi mai wa'azi yana da wani abu sai ka ga kamar wato fusa zukatan mutane ake nuna masa, sai ta faɗar laifuffuka kala kala. Saboda haka a ji tsoron Allah. Ya haƙuri ba Allah ga wannan ina zan abin nan. Ka iya yi, ka iya yi. Shi ba za ku ji ƙadiyar itikafi. Amen. Fidda kai, fidda kai tana da yalwa maganar. A mazhaba ta Imamu na Maliki An ce idan itikafi, wato aka ce yau an gama azumi ko, to da asuba ake son a fitar da fidda kai da asuba. Amma in ba wannan ba, akwai ƙaulin da ya ce ran 1 ga watan Ramadana za ka iya fitar da fidda kai, ran 2 ga wata, ran 3 ga wata. Wasu suka ce a'a, a dai tura a je 25 ya rage kwana 5. Wasu suka ce a'a, a rage da ya tafi kwana 3. Abin da ya sa, saboda abu ne an san sai an yi, ba yadda za ka ɗauki mutum ka jefa shi tafki ka ce kakka kuskura ruwa ya taɓa ka, zai yiwu? To in dai azumi ne, in dai kana duniya, dole sai ka lakaci zunubin da zai taɓa azuminka. In dai za ka yi azumin, to sai ka lakaci zunubin da zai rage lada azuminka. Shi kuma azumin zakar fidda kai an shirya ta ne saboda ta zamanto ka fara ga abin da zai rage maka lada na azuminka, kuma ya zama ka taimaka wa ɗan uwanka. Shikenan, wanne ne ba wanne ne ba? Tun da dai an zo Ramadana ana azumi, an haɗu, kawai a fitar, ko yanzu ko an jima ko sai ƙarshe, duk a fitar. To kuma ba ta wucewa. Manzo Allah ne ya farlanta ta saboda ya isa a fadar Allah. In ban da shi ba wanda ya isa ya farlanta wani abu a musulunci, shi kadai ne ya isa. To saboda haka tun da ya farlanta, abu ɗaya ne kawai za a ce, kamar yadda aka faɗa cewa idan ba a fitar da ita ba kafin sallah, ta zama sadaka daga cikin sadakoki. Amma idan zakar konan ce, ladan lokacin ce ba a samu ba. Saboda haka ba ta faɗuwa ko shekara nawa ne. Wannan maganar sai ka ba da ita ne kana azumin ka zai hau sama, wannan wata magana ce daban. Amma dai an ce a yi ta, tunda aka ce a yi ta babu dalilin da zai sa ba za a yi ta ba. Talaucin da zai sa yau a ce mutum ba zai iya fidda zakar kono ba, to Allah ya sauke shi. Domin duk mutumin da yake da kaya set biyu ba zai ce bai da abin fidda kai ba. Ka sayar da ɗaya kai mana, balantana ga waya, ga takalmi, ga hulluna, duk wannan ba za su saya ba. To wannan shine. Na'am, bawan Allah. Na'am, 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 na'am. Ai za malam, wannan to sai dai mafarki ne yayi, ko me yasa ba zai, to in dai ba zai iya ba, ai kaga itikafi bai kama shi ba, ai bai kama. Ya za a ce to sai kaji yanzu anan akwai wanda zai dafa ma ruwan zafi? Zakiru, kun ta ruwan zafi ne an yi wankan itikafi? Au, anan gefe. A to kai lamarin ya zo ma da sauƙi, shikenan sai a je a siyo a baya akwai, babu laifi wannan, ba laifi, ba laifi, a iya zuwa a siya sai a yi wanka da ruwan zafi. Ca nake sai an je gida ne. Ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, ya haƙuri ba Allah. Na wani ne anan? To kaga ga wata ta fito. Dan Allah dan Annabi, masu itikafi, an samu wasu masu itikafi in suka yi itikafi suna zuwa ban ɗaki su sha wiwi, wasu kuma su sha taba sigari. Yanzu wannan abun ma a faɗe shi ma a masallaci ba abun kunya ba ne. Dan Allah dan Annabi, zaɓaɓɓun mutane irin ku, kun ba Allah kanku, ya nufi ku da zuwa ɗakinsa. Haba jama'a, ji tsoron Allah. Dan Allah ai niyya a tuba daga yanzu nan. Duk wanda yake yayi niyya ya tuba ba zai ƙara ba, kawai sai a magana ta wuce wajen Allah. Duk wanda yake hakan yayi niyya daga yanzu ya tuba, ba zai sake shan sigari ba, ba zai sake shan wiwi ba. An yi niyya a ba sai mutum ya buɗe bakinsa ba, ni da zuciya za a yi.
Ba na son in ji muryar kowa, a'a, da zuciya kawai. Kowa duk wanda ya san yana yi, yayi niyya ya daina, kuma Allah zai taimake shi ya daina. Saboda bara ku ji wata magana, shi azumi yana daga cikin abin da ya sa Allah ya shar'anta mana shi, yana son ya ƙaryata sultanul ada. Abin da ake cewa sultanul ada, mutum zai ce shi in ya ci abinci bai ci goro ba, wallahi ba jin daɗi. Ni wallahi in na ci abinci ban sha sigari ba na jin daɗi. Ni wallahi in ne kaza ban yi kaza ba na jin daɗi. To duk wannan Allah yana son ya nuna mana ƙarya ne kawai, ana yawo da hankalinka ne, zuciyarka ce take wasa da hankalinka. Abincin da ya zama lalle ilalla, to an dakatar da shi awa 12, an hana ka kaci, ka hannu. Ina tsiya ina goro, ina tsiya ina sigari, ina tsiya ina wiwi, duk za ka iya barin su. Maganar tana nan kai niyya, maganar tana nan ka san kai na Allah ne, maganar tana nan ka tabbatar wa Allah da cewa eh, son da kake masa na tabbas ne. Saboda ita soyayya ba ta ɓoyuwa. Imam al-Busiri ne yake cewa ay hasabu sabbu anna al-hubba munkatimun ma baina muttaririn minhu munsajimi. Masoyi yana zaton soyayya za ta ɓoyu. Soyayya ba ta ɓoyuwa. Kana son Allah, shi yasa ka zo itikafi. Wannan kuma saƙo ne, saƙo baya hana soyayya. Saboda haka tuba za ka yi, shikenan. In ka tuba kun daidaita da Allah, ka ƙara matsayi, shikenan. Wannan kai Allah baka lada, ka kyauta, kuma su ma sun daina in Allah da. Daga yau ba za mu sake ganin kwalin sigari ba, ba za mu sake ganin wiwi ba. To na'am. A su malamai abin da suka ce min galibi quti ahlil baladi, mafi rinjayen abincin gari, ko da garin rogo aka fi ci wajen, sai ka fitar da garin rogo. Amma yanzu kawai muna in ka ba da garin rogo, ai ka zo da wata bid'a. Eh, sai dai ka ba da gero ko dawa ko shinkafa. Yawwa, ai malam, idan za ka yi shekarun Annabi Nuhu ba ka fitar ba, tana nan a kanka. Kai aka ɗora wa ita, kai za ka fitar da ita. In ba ka fitar da ita ba, tana nan a kanka. Wannan ita ce magana. Amin, amin. Wannan babu laifi, amma me ya jawo wannan? Har kwana nawa za a yi? Har kwana nawa za a yi a ce sai an yi aski, sai an yi gyaran farce, sare saren a fita waje? To abu da wala sai an gama sare saren kawai a fita waje. Malam Abdulkadir, hawa na.
Sun kawo korafin cewa yara suna kallon bal a waya kuma suna damun su a nan cikin masallaci.
An gama da waya, Alhaji Umaru.
Ai ba na nan ne.
Baka nan ne, an yi magana kan waya, har na ce a shaitanu samit. Yawwa, ko ban faɗa ba? To shi kenan. Na'am, bawan Allah.
Malam, tambaya ta a nan, a irin family house ɗin da ake fitar da zakar fidda kai, ya zamanto da manya da ƙanana duk ana ci, sai wani daga cikin su yayi tafiya, duk da yayi tafiya ana cire mishi, wannan matakin ya yake a kai?
Wai menene?
Cikin family, a gida mutum yana fitar da zakka kai gaba ki da shi da 'ya'yansa da iyalansa. Ko ɗaya daga cikin ya tafi baya ana fitar da fidda haka, ko yaya wannan abu?
Zakar kono? A ita zakar kono, wato da farko dai tana wajaba a kan mutum da matarsa da 'ya'yansa 'yan mitsi-mitsi da uwarsa da ubansa idan ba su da hali. Sannan sai rukuni na biyu, fitar da zakar kono ga wanda ciyar da shi yake a kansa, wujuban ne ko istihbaban ne. Waɗannan su ne rukunin farko.
Waɗanda ciyar da su ya wajaba istihbaban kuma, kamar misalin 'ya'yan dangi waɗanda suke tare da kai, to wannan su ma za ka fitar masu da zakkan kono. Na uku, sai yaran gida ko barwai waɗanda ake da su, su ma ana son a fitar masu da zakkan kono. Dan mutum yana nan ko baya nan duk ɗaya ne, yana nan ko baya nan duk ɗaya ne, za a fitar masu da zakkan kono. Ba sai yana nan ba. A nan a lura da wani abu, idan aka ce yau ne duba fari sai mace ta haihu, to kaga idan aka ce an ga wata, watan mai a gani Shawwal ko? To ta haihu, to kaga wannan ta haihu ne a cikin Shawwal, wannan yaron ba za a fita masa ba. Idan kuma aka ce kafin a ga wata ne, kafin ketowar alfijir ne ta haihu, shi ma dai hakan din ne. To idan aka sansa ne, misalin a ce kamar to in 29 ga wata ne, aka ga Ramadan ne, tana cikin Ramadan. 29 ma yana cikin Ramadana, amma a nan makogaran shine ketowar alfijir. Misalin idan alfijir ya keto duban fari gobe farilla, to sai ya zamanto yau 29 bayan keto alfijir ta haife shi, kaga tabbas ranar sallah ce, tunda 30 ne da ɗaya ko 30 ne ga wata, haka ne? To ala ayyi halin dai mutumin da aka haifa ko wanda ya mutu, to wanda ya mutu shi za a fitan masa. Saboda me? Saboda an yi Ramadana da shi. Wanda kuma ba a haifa ba, wanda kuma aka haife shi bayan Ramadana, shi ko ba za a fitan masa ba. Haka nan ƙadiyar take a wajen wanda ya musulunta. To ina zaton wannan shine magana da ta shafi zakar fidda kai, babu buƙata a ce sai mutum yana nan. Na'am.
Abinci aka kawo min daga gida ɗanye, mahaifiyata ce ta kawo min, za ta siyo min wasu kwanuka. Ita ce in zauna, sai na ce bara in bi ta in anso. Sai na fita waje na bi ta. Itikafin yana nan ko baya nan, mu biyu muka fita.
Kwanuka?
Itikafi yake yi. To mahaifiyarsa ce ta kawo masa abinci.
Ta kawo masa abinci.
Eh, to sai zamana akwai kwanuka ko da bace ne. Amma sai ta nemi da bi ta wajen masallaci ko ta kawo masa abu, sai ce a'a, shi bara ya bi ta wajen masallaci ya karɓo. To wai fitar da idan ya karɓo, shi yana ganin ya girmama ya zauna wai ta kawo masa ware.
A wannan in maganar abinci ce fita, na faɗi fitar da aka ce mai itikafi zai yi.
Saboda ɗan gyara ɗanye ne ba dafaffe ba ne.
To ya zai yi da ɗanyen abinci, Malam Abdulkadir? Misali zan yi tishi kan abin, an yadda ka fita don rashin lafiya. Idan mara lafiya ta kama sai ya je asibitin Murtala, kaga an yi nisa, ka ɗauka ma asibitin Nasarawa ko na Malam Aminu, duk kana cikin itikafi. Rashin lafiya ta fitar da kai, da ka gama ka dawo. Ko kuma bawali ya zamanto ba don yanzu da Allah ya taimaka ake da ban ɗakai ba, duk nisan guri sai ka je, baka da matsala, wannan an yadda ka fita. Haka nan abinci, a ce wajen da za ka sayo abinci sai ka je Mandawari ka sayo abinci, sai ka je ka sayo abinci ka zo ka ci kai abin nan, an yadda da wannan. Fitar da ba gaira ba sabar ita ce ba ake magana a kanta. Na'am.
Akwai zakan kolo akan
Bawan Allah da an yi azumi rabi da shi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa.
Na'am.
Akwai zakar kono a kan bawan Allah da an yi azumi 15 da shi, sai kuma Allah ya karɓi rayuwarsa.
Ha? To ai shi dama azumi ana zakar kono ne saboda azumi. Shi yanzu ba za ka fitar da shi cikin waɗanda ba su yi azumi ba. Eh, amma to wanda ba a haifa ba fa, a fitar masa? Wanda ba a haifa ba sai ran sallah, a fitar masa? To ai wanda misali na ba da misalin ɗazun wanda yau 29 ne, ka gane ko? Yau 29 ko kuma yau 29 aka haife shi, to shi kenan za a fitar masa da zakar kono, ko azumin ma bai samu yayi ba, amma dai tun da yana cikin Ramadan din, ya samu Ramadan din, za a fitar masa. Eh, saura da min shi wancan wani abu ne wanda Allah ya ɗora wa mutum. Akwai ƙadiyya ta idan iza mata Ibnu Adama in qata amaluhu illa min salasin, manzo Allah ya faɗe su: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin. Wannan in aka dawo wannan layin sai a ce to shi ya mutu, saboda haka tunda ya mutu bai kai ga ya fitar ba, kawai an bawa Allah. To in aka dawo kuma ɓangaren cewa zakar kono zakka ce, ita kuma zakka ko mutum ya mutu ana biyanta, sai a fitar masa da ita. In mutum ya mutu yana da kuɗi bai fitar da zakka ba, kafin a yi komai sai an fitar da zakka, sannan sai bashi, sannan masu gado.
Karamakallahu.
Ya mala gado.
Tambayar wancan bawan Allah.
Na'am.
Da aka kawo ɗanyen abincin don a dinga dafa musu.
Na'am. Na'am.
To kwanukan da za a yi amfani da su ba a zo da su ba.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce ba za ta fito waje ta siyo ta kawo masa.
Haka.
Shi kuma ganin mahaifiya ce sai ya girmama ta da cewar a'a, su je, in ta siya sai ya karɓo sai ya dawo masa.
Wannan ba ku mala, da harka ce ta abinci, da harka ce ta abinci, wannan babu wani abu. Eh, tunda zuwa zai ya karɓo kwanan da za a sa mai abinci, ai harkar abinci ce. Na'am, na'am. To a wanda dan uwa, wani dan uwa ya tambaya, wanda ya samu kansa cikin aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababe da aka hana, to me hukuncinsa? Hukuncinsa ya tuba, ya yadda ya yi kuskure, ya tuba, ba zai koma ba. Shi ke nan, magana ta wuce wajen Allah. Eh, shuruɗu tawbat sun haɗu: annadamu ala ma fata, wani ya ta'alla ya'udu ila zambi fi ma baqi min umri, wa an yatruka al-ma'asat fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kawai shikenan. Na'am. Yayi ne? Na'am, na'am. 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 To wala alƙadir, ka ji wannan tambayar?
A ban ji ba a karamakallahu.
Wai mutum ne yake da ‘yan uwa suna kusa da shi,
Na'am.
to kuma wajen fitar da zakar kono,
Na'am.
to shi in ya fitar da abin da yake da shi zai zauna bai da abinci.
Na'am.
To kuma wanda suke kusa da shi ɗin nan duk sun ɗara shi samun abin duniya.
Na'am.
Wai dole sai ya fitar? Ita ce tambayar ko?
Na'am.
Eh, bawan Allah, to dole sai ya fitar. Yawwa, ai ɗazun na faɗa na ce a wannan zamanin wanda zai ce ba ya da abin da zai fitar da zakkar kono, wallahi tallahi talaucin ya kai ko ɓeran masallaci bai kai shi talauci ba. A To yanzu a zamanin nan waye bai da waya? Akwai wanda bai da waya? Akwai wanda bai da set biyu na kaya? Akwai wanda bai da takalmi set biyu? Akwai wanda bai da hula biyu? To kowane set ɗaya daga cikin wannan zai iya sayan abin da zai fitar da zakar kono. Sai a ce ba za a fitar ba? Ai shi saboda Allah baya da renuwa ne, kuma baya rena abin kirki, shi yasa ya tsaya aka tsaya ga kwanan shan ɗaya. Amma yanzu ai ya kamata malamai ma za su yi tari a ce a ƙara, a ce zakka ya kamata zamanto, zakar kono ya kamata zamanto kwanan 15. To amma yadda Allah ya ce haka za a yi, kwanan sha ɗin nan ɗaya shi kenan Allah ya karɓa. Malam sai an fitar dole. Yawwa. Na'am. Na'am. Sai da ya zo ya tuna ya manta da guzurinsa. To bayan sai ya tuna. To shi kenan sai ya fita, ya fita itikafi, sai ya ɗauko guzurinsa, ya yi niyya ya dawo itikafi. Ai akwai fita ta injiyan karɓo guzuri na Malam Abdulkadir? Babu ita. Shi kenan ya fita itikafi ya ɗauko guzurin, to Allah na yi niyya na dawo. Shi kenan abin da za a yi kenan. Na'am. Na'am. Ba, ai ba wai mai ciki ba. Ɗazun na yi bayani. Amai idan aka yi shi, shi kenan aka zubar da shi, kurkura baki kawai za a yi, babu wata magana. Amma idan aka haɗa wani abu, azumi ya ɓaci. Idan ƙuda ya faɗa ko wani abu, babu komai. Idan mutum ya ƙaƙari amai ya yi amai, azuminsa ya ɓaci. Shi kenan, mai ciki ce, mara ciki ce, budurwa ce, tsohuwa ce, tsoho ne, yaro ne, ko ma waye, hukuncin kenan. Na'am. Ai shi mu'amala yadda take ta rayuwar duniya, akwai labarin da in ka kai shi sunansa annamimanci. Abinda ke annamimanci, ka kai magana ga wani don ka ɓata wani, amma ka ɗauki maganar wani ka kai ga wani don ka gyara wani, kuma wannan wanda ka kai magana a kansa shi kake so a gyara, wannan ba annamimanci ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Abin da yasa Allah ya ce in an kawo muku zancen banza kada ku yi saurin ɗauka, ku bincika, saboda kada ku bincika abin ya zama ƙarya, ku ji kunya wajen waɗanda kuka tuhumce su da abu mara kyau. Amma idan ya zamanto magana gyara ce, ai zowa za a yi, kiransu za ka yi, ƙannanka ne, kai an ce da ni na ji an ce kaza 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 kaza, me gaskiyar wannan magana? Waye gaya maka? Yaron ku ne ni? Ko ni sa'an ku ne? Me ake ci, kuna yi ko ba kwa yi? To shi kenan, daga yanzu na sa ka'ida, duk mako ɗaya a zo a ban balance, duk mako a zo a ban balance na dukiya, abin da ci gaba. Idan ba ta ci gaba sai na ga abin da yake cin dukiyar. In kasuwancin za a fasa, a fasa, kowa ya kama gabansa. Shi kenan, ta zo gidan sauƙi, baka tsoma wani ba, ba a ga laifin wani ba, kuma ka yi maganin abin. Haka ake yi. Ai a koma karatun da da na yi, ai na faɗi waɗanda rabe-raben fitar da zakar kono. Akwai talalle ilalla. Talalle ilalla ta rabu rabo biyu, akwai kuma wacce aka so. Talalle ilalla ta ka kai karin kanka, Da 'ya'yanka 'yan mitsi-mitsi, da iyayenka da ba su da hali, da matarka, kai, matarka, 'ya'yanka 'yan mitsi-mitsi, iyayenka waɗanda ba su da hali. Sai kaso na biyu, mutanen da suke ciyar da su yana kanka, amma ba kai na lalle ilalla ba. A'a, 'ya'yan dangi ne, 'ya'yan masoya ne, 'ya'yan riko ne. Wannan ka fita musu zakar kono yana da kyau. Sai kuma ɓangare na uku, kamar yadda na faɗa, barwai, almajirai, yaran gida, duk za ka iya ka fitar musu zakar kono idan da hali. Amma asalin zakar kono kowa zai fitar da ita ne ga kansa da wanda ciyar da shi ya wajaba a kansa. Almajiri ba malaminsa ba ne Allah ya ɗora wa ciyar da shi. Malami da ya karatu ba abin da Allah ya ɗora masa sai dai mai, sai dai ya yi aiki da karatunsa. Shi kaɗai Allah ya ɗora wa malami. In ka ga malami yana karantarwa, ɗayan abu biyu ne yasa: imma neman ladar Allah, imma neman albashi. Waɗannan su ke sa mutum ya rinka karantarwa. To tun da haka ne, ba za a, in amarya ba ta hau doki ba, to ba za a ɗora mata kaya ba. In malami ba a biya shi ba, to bai kamata a bar shi da yara ya ciyar da su ba. Saboda haka zakkan kono tana kan iyayensu, ba kan malaminsu ba. To babu laifi maimaita karatu, amma ba don haka ba. Wannan karatun an yi shi da wa antum akifuna fil masajid wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Na yi wannan karatun tun farko ƙwarai da gaske. Saboda haka yanzu ga wata malam, abin nan an faɗa, an ce itikafin nan wani abu ne ka ba Allah, ba ɗora maka yayi ba. Ko tun zamanin jahiliya kai ke ɗora wa kanka. To kuma a kawo zancen amarya da ango, me ya kawo amarya da ango? Ai ba abin da ya kawo amarya da ango. Wa zai sa ango itikafi? Wa ya gayyace shi? Ai ba harkarsa ba ce. Saboda Allah fa, itikafi harkar ango ce? Ai ba ta ango ba ce, ko ba ta amarya ba ce. Kuma har a kawo zancen wai in yana ɗakin wannan ya iya zuwa ɗakin wannan, duk bata taso ba, bata taso ba. Itikafi yadda na faɗa, tun daga minti 5 har zuwa kwana 10 har zuwa wata ɗaya, duk a iya yin shi. Itikafi na faɗi rabe-rabensa duk yadda ya kamata. Saboda haka wannan tambayar da Allah a rinka kiyayewa. Karatun da na yi na farko duk da an natsu, wa'annan tambayoyin duk da ba a yi su ba, duk sai da na gama bayanin komai. Ya yi kyau. To ya yi kyau wannan shawar mala alƙarin. Wani alƙarin ya magana ka ta fito. To shi kenan, yanzu an tambayoyi dai, tun da an lura waɗanda ba 'yan makaranta ba ne na yau da kullum su ne suke waɗannan tambayoyin. To in za a ci gaba da karatu, kuma dai an ansa dama dai saboda yan itikafi ne ya zamanto an ware masu lokaci. Wannan ko ba mu yi shi ba, malam gali? Ba mu yi shi ba ko? To eh, gaskiya ne kuwa. To za mu ci gaba da karatu, malam Abdulkadir. Ya da ko akwai wani abu ne? To, babun hal yu'ta akbar min sinni. Wannan babin zai bayani akan shin ya halatta idan mutum yana bin bashi a bashi sama da abin da ya ba da, ko haka ya halatta? حدثنا مسدد عن يحيى عن سفيان قال حدثني سلمة بن كحيل عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه بعيرا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطوه. فقالوا: ما نجد إلا سنا أفضل من سني. فقال الرجل: أوفيتني، أوفى الله لك أوفاك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطوه، فإن من خيار الناس أحسنهم قضاء. Shine kuma al'adar. حدثنا مسدد، مسدد ya zantar da mu, an Yahya, abin da ya samo daga Yahya, an Sufyan, abin da ya samo daga Sufyan, kala ya ce haddathani Salama, Salama ya zantar da ni dan Kuhail, abin da ya samo daga Abi Salama, shi ma abin da ya samo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, akwai wani mutum, atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah, ya taqadafu ba'iran, yana neman annabi ya biya shi bashin raƙumi da ya karɓa a wajensa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a atohu, ku duba ku bashi raƙumi mai iri kaza. Faƙalu ma najidu, annabi mun duba ba mu samu wani raƙumi ba illa sannan afdala min sinni, sai dai wanda ya fi na shekarunsa, ma'ana sai wanda ya fi shi daraja. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ku bashi wanda ya fi nasan, shine babu a wannan ruwayar. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce aufaita ni, annabi ka biya ni bashi, ka kyautata biya na bashi. Aufaka Allah, kai ma Allah ya kyautata biyan ka ladar biyan bashi. In ba kyautata wa mai ta kai ga wannan, annabi ma an mai addu'a. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a tohu, ku bashi, fa inna min khiyarikum, yana daga mafifitan mutanen ku, ahsanukum qada'an, wanda in zai biyan bashi yake yin sa cikin mutunci. To wannan hadisi akwai abubuwa da dama da suka fito a ciki. Abinda wannan hadisi yake koya mana shine, shin idan mutum kana da buƙatar bashi na kuɗi, da Allah wani kuɗi nake so karanta man, wani nawa ce kaza nake so, to wallahi wani ka san yanzu lokacin ne ba daɗi, a'a wani ai na sani amma ka san kaza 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 ne, to shikenan ga kuɗin nan. To lokacin yayi na biya sai ka kawo kuɗin ka biya. To a nan idan za a aiki da wannan hadisin, ka ƙara wani abu ka bashi bayan ka bashi, misalin a ce miliyan 10 ne, sai ka ce to Alhaji da Allah ga miliyan 10 ɗin nan, na gode ƙwarai da gaske, to da Allah kuma ga miliyan 2 a sayo yara alawa. A yi haka ko ba a yi haka ba? Malamai suka ce to da tambaya, shin al'adar garin ce haka ko ba al'adar garin ba ce? In al'adar garin ce baya halitta, idan ko ba al'adar garin ba ce, kai ne ka ji daɗi saboda ka samu irin wannan addu'ar da aka yi wa annabi, to ya halitta in ka biya shi ka ce to miliyan 10 ɗin nan ga su na gode, wannan kuma da Allah miliyan 2 ne a ba su madam sa su yi abun nan kayan cefa ne. To wanda aka ce ya halatta. Yawwa, na ɗaya kenan. Magana ta biyu da take ciki a nan gurin, maganar bashi, wato idan ana bin mutum bashi ya yi ƙoƙari ya biya, ita ce dabara. Saboda zama da bashi baya ƙara arziki, bai ƙara arziki. Bashi idan ka biya ibada ce, ibada ce, ana bin ka bashi ka biya. Addu'ar da za ka yi Ka roƙi Allah kada Allah ya sa ka buƙaci neman bashi, kada Allah ya sa mu'amalarka ta kai ga sai ka nemi bashi. To wannan ta zama cikin addu'arka. Addu'arka ta biyu, idan har ta kama sai ka ci bashi, to Allah ya taimake ka ka biya. Amma ɗayan addu'ar ta uku da mutane suke yi, wallahi sharri ce. Allah kame man bakinsa, ko mun haɗu ya kasa magana, ‘ya'yansa su kasa magana, ko ya mutu kada a tuna da maganar. Wannan wallahi baƙar dabara ce. Kuma tsona kuma kaɗan su hali kuma ga wajen kanan shi. To wannan addu'ar ta uku ba ta da kyau. A magana ta uku, bashi matsayinsa a wajen musulunci kamar safiya taya ce ga mai mota. Babu mai motan da zai so a ce ga ranar da safiya taya za ta yi amfani, amma idan ta kama ba a same ta ba, to kuma ai matsala ta taso. To saboda haka idan ta kama mutum yana buƙatar bashi, Allah ya sa ya samu wanda zai bashi bashin, ya biya buƙatar sai ya dawo masa da abinsa. Amma kada wanda ya karɓi bashi da niyyar zai cinye, wannan baƙar dabara ce. Mutane suna ganin wai na gwamnati, ai nan ya fi matsala. Ka karɓi bashin gwamnati ka ƙi biya, wallahi nan ya fi matsala. Saboda bashin gwamnati ba daga aljihun gwamna ko daga shugaban ƙasa yake fitowa ba, na 'yan ƙasa ne. Ranar tashin kiyama kuma kowa sai ya nema a wajenka. Kullum nake tuna wa 'yan uwa, nake cewa wannan maganar da Allah ya faɗa tana da ban tsoro. Wa kafa bina hasibina, mu ke da masu lissafi isassu, komai dandana za a kawo mana shi. To saboda haka bashi sunansa matsala. Magana ta huɗu game da bashi, mutumin da ake bin bashi ba ya da kataɓus. Mai bin bashi yana da ƙwarin gwiwa, yana da hamasa, yana da dama, saboda haka zai farfaɗi maganganu. Saboda haka aka zo wani hadisi ana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi maganganu akan ya karɓi bashi, za a hana mutumin magana. Manzo Allah ya ce a'a, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, mai bin bashi yana da haƙƙin yayi magana. Waɗannan ababe duka manzon Allah yana yin su ne saboda mu mu fahimci yadda bashi yake, mu fahimci yadda rayuwa take. Wannan shine babu husnul qada'i. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن سلمة عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الإبل، فجاءه يتقاضاه، فقال صلى الله عليه وسلم: أعطوه. فطلبوا سنه فلم يجدوا له سنا فوقها، فقال: أعطوه. فقال: أوفيتني وفى الله بك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن خياركم أحسنكم. Ko ba ruhu abaci malam Abdulkadir? A'a, inna khiyarakum. To mu je. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زنتر دمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زنتر دمو. An Salamata, ya karɓo abin da ya karɓo daga Salamata, an Abi Salama, abin ya karɓo daga Abi Salama, an Abi Huraira, abin da ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Kala ya ce kana li rajulin ala nabi sallallahu alaihi wasallama sinnun, wani mutum yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bashin taguwa min al-ibl, wato na raƙuma. Faja'ahu, sai zo wajen manzo Allah ya taqadahu, yana neman manzo Allah ya biya shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce autuhu, ku bashi. Fa talabu, sai suka nemi sinnan, wato dabba wacce ta raƙumar da ta yi daidai da tasa.
Falam yajidu lahu illa sinnan fawqaha. Cikin raƙuman da ake da su na musulunci babu wani raƙumi sai wanda ya fi nasa. Faƙala, sai wanzu Allah ya ce a watuhu, ku bashi shi. Faƙala, sai ya ce aufaitani, ka ci ka biya, ka cika man, ka biya ni bashi kyakkyawan biya, ka biya ni bashi na kyakkyawan biya. Waffallahu bika, kai ma Allah ya baka kyakkyawan cikakken wato ladan biyan bashi. Kaga kenan biyan bashi ibada ce. Yawwa. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce inna khiyarakum, wato mafifitanku, ahsanukum qada'an, wanda ya fi ku wato biyan bashi da mutunci. Yawwa, biyan bashi da mutunci. Ahsanukum qada'an, wanda ya fi biyan bashi da mutunci. Wato shi abin da yasa yake kawo wannan, akwai biyan bashi da wulakanci. Mutum kana bin sa misali miliyan 1, sai ya kawo 300 ya baka, sai can bayan wata 2 sai ya kawo 500,000 ya baka, sai bayan wata 6 sai ya kawo 500 ya baka. Haka zai dinga tsitsinka ma kuɗin. Shi bai baka gaba ɗaya ba, kai wani abin kirki shi kuma. To wannan shine biyan bashi na rashin mutunci. Wannan akwai zunubi a cikinsa. A irin wannan ne manzo Allah yake cewa mutulul ghani zulmun, taurin bashin mai hali zalunci ne. Saboda haka biyan bashi ga mai hali to ibada ce. حدثنا خلاد بن يحيى حدثنا مسعر حدثنا محارب ابن الديار عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. قال مسعر أراه قال ضحى، فقال صل ركعتين، وكان لي عليه دين فقضاني وزادني. حدثنا خلاد، خلاد يا زن تدمو دان يحيى، حدثنا مسعر، مسعر يا زن تدمو، حدثنا محارب، محارب يا زن تدمو دان دينار، an Jabir, abin da ya samo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa fil masjid, yana masallaci. Qala Mis'aru, Mis'aru ya ce arahu, ina ganin cewa ya duhan, wato da walluha ne. Fa qala, sai ya ce salli raka'ataini, in sallah raka'a biyu. Wa kana li alaihi dainun, to dama na zo ina biyan sa wani bashi ne. Fa qadani, sai ya wato biya ni, wa zadani, ya kuma ƙara man. To shi wannan hadisin akwai ƙarin abubuwa guda biyu a ciki. Na farko akwai raggabarwa a cikin idan mutum ya zo masallaci a kwaɗaitar da shi ya tashi ya tahiyatul masjidi. Ita tahiyatul masjidi ana yin ta ne saboda an shigo masallaci. Ita kuma tana cin abin da faƙihai suke cewa zawatul asbab. Zawatul asbab sallah ce wacce dalili kaza yasa ake yin ta. To ita ba ta da wani dalilin da zai hana a yi ta. Dalili kaza yasa ake yin ta, to in dalilin ya zo sai a yi ta. Kamar misalin sajada ta tilawa, kamar misalin sajada ta kamar sallar gawa, kamar misalin sajada ta godiya, kamar misalin tahiyatul masjidi, kamar misalin rakatai tawaf. To kaga waɗannan dukkan su wato a dalili kaza ke sa a yi su. To in dalilin ya zo sai a yi su. Ba ruwansu da lokaci kaza ba za a yi shi ba. Na ɗaya kenan. Abin da ke ciki na biyu a cikin wannan hadisin shine wato idan ka biya mutum bashin da yake bin ka, ka iya ƙara masa wani abu. Amma da wancan bayanin da na ce malamai sun yi, kada ya zamanto al'adar gari ne ko kuma ya zama sharaɗi aka yi. Kada ya zama al'adar gari ko kuma sharaɗi aka yi. To ka san fa in aka kawo gasuwa da suke mana kai da kawo a banki, to ina fata za a kula da su.
To kagan aka yi wannan, to ya zama ruwa. Amma wannan cikin ganin damaka kai, to ba komai. Babun idza qada duna haqqihi aw halalahu fa huwa ja'izun. Wannan babin zai bayani idan ya ba da haƙƙi ko kuma ya halitta shi, haka ya halitta. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني ابن كعب ابن مالك أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أخبره أن أباه قتل يوم أحد شهيدا وعليه دين، فاشتد الغرماء في حقوقهم، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فسألهم أن يقبلوا تمر حائطي ويحللوا أبي، فأبوا، فلم يعطهم النبي صلى الله عليه وسلم حائطي، وقال: سنغدو عليك. فغدا علينا حين أصبح فطاف في النخل ودعا في ثمرها بالبركة. حدثنا عبدان، عبدان يا زنتدمو، أخبرنا عبد الله، عبد الله يا زنتدمو، أخبرنا يونس، يونس يا زنتدمو، عن الزهري، أبن دي ساو daga malam Zuhri. قال ya ce حدثني ابن كعب، ابن كعب يا زنتدمو dan Malik, anna Jabir ibn Abdullah, cewa Jabir dan Abdullah, Allah kara masa yadda, akhbarahu, ya gaya masa, anna abahu, mahaifin shi Jabir ya rasu, wa kutila, an kashe shi yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud, shahidan, ya mutu shahidi, wa alaihi dainin, ya ban masa bashi. Fashaddal gurma, masu bin bashin suka tsananta masa ya biya su bashin su, ya biya su bashin su, fi huquqihim, a cikin haƙoƙin su. Fa ataitu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasalahum, nace manzo Allah ka taimake ni ka gaya wa mutanen nan dan Allah sai man haƙuri su dan sassauta man, an yaqbalu samar ha'idi, su zo ga dabinan gona ta, shikenan su iba, wa yuhallilu abi, su shafa wa ubana lafiya. Saboda idan mutum ana bin sa bashi, to shi kadai yake jin bala'in da yake ji a kabari. Yawwa, duk da yake wasu malamai suna cewa an rano wa mutum halinsa na lahira za a rinka yi, na aljanna ko na azaba, shine azabtarwar. To amma kuma wannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya ce ba zai samu natsuwa ba. Domin akwai, in ba a manta Malam Alƙadir, mun yi hadisin da manzon Allah, wani sahabi, manzon Allah zai sallah kafin a sami yalwa, sai ya ce ana bin sa bashi, ya ce dinari 2 ne ko nawa ne, an riƙe hadisin. Sai ya ce yana kai na manzan Allah. To kullum suka haɗu da manzan Allah ya haɗu, ce ya kuɗin nan an bayar? Dinari 4 ne. Ya ce an bayar. Sai ran da ya ce ai na bayar ne, ya ce to yanzu ne mutumin ya samu natsuwa, yanzu ne ya samu natsuwa a kabarinsa. To kaga kenan ko da babu wata azaba da za a yi mutum a kabari, in dai akwai bashi, to wannan azabar ta isa. To saboda haka sai ya ce an yi hallilu, wato su sauƙaƙa wa babana. Fa abau, sai suka ƙiya. Falam yu'tihim annabi sallallahu alaihi wasallama ha'idi, su abin da suke so wata mugunta ce, saboda sun gan shi maraya kuma ga iyalai, suke son a ƙwace gonar dabinan. Shi abin da ya faɗa, dabinan gonar a iba ya zamanto ya ba su duka dabinan. Suka ce a'a, ba zai isa ba, su ba su yadda ba, sai dai gonar zai za a ba su. Ya je ga manzan Allah, manzan Allah ya roƙe, suka ce ba za su yadda, mutum da Yahudawa ne, suka ce ba su yadda ba. Waƙala, sai manzan Allah ya ce to ƙyale su, ƙyale su.
Sana gadu alaika, gobe da sassafe za mu zo gonar taka. Fagada alaina, sai maza Allah ya samu ko ya zo gonar tawa. Hina azba, yayin da garin Allah ya waye. Faɗa fafin nakal, sai ya zagaye dabinan, ya taka ya zazzaga. Wada afi samarha, kowace ganyen abin nan 'ya'yan dabinan sai ya tofa ya masa addu'a. Bil barakati, da baraka. Fajazaztuha, sai manzo Allah ce to ka yanko, ka tara dabinan ka yanko, ko nawa suke so ka zo ka auna musu. Faqadaituhum, sai na biya su. Wa baqiya lana min tamriha, sai ga dabinan kuma da yawa ya taru. Mutane ba su san manzo Allah ba ne. Jiya nake gaya wasu 'yan uwa, na ce akwai wani wali a Senegal, har yanzu akwai almajiran suna nan. Shi ganin manzan Allah ya yi, sai ne manzan Allah ya masa addu'a. Sai manzan Allah ya ce buɗe bakinka. Da manzan Allah ya masa addu'a a bakinsa, daɗin yawon manzan Allah sai yasa in za ka zazzage masa kwali ɗaya a kofin shayi baya jin zaƙinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.